Ga mummuna ga jaka.
Wasa cikin birni haka zai fi.
Labarin duniya mai nazari zai
Su dace. Zuciya da salama yadda tafiya mabuɗin ilimi mahaɓuɗin.
Masu kallon daɗaɗɗen shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensu da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Dandalin Taurari. Shirin da ke gayyato muku taurari waɗanda tauraruwarsu ke haskawa. Taurari irin waɗanda suka ansa sunansu, waɗanda suka daɗe suna jan zaransu, da za a iya cewa zaren nasu ma ya zama waya, ko kuma mu ce ya zama kwangiri ƙarfen jirgi. Taurarin da sunansu ya kai sama'u da za a iya cewa sun daɗe suna ba da gagarumar gudunmuwa, musamman akan al'amuran da suka shafi sanya karsashi da nishaɗi a zukatan al'ummar Najeriya. Shirin Dandalin Taurari na wannan sati za mu iya cewa ya yi wani babban kamu, domin ya samo muku wata tauraruwa da ta daɗe tauraruwarta tana haskawa, wadda za a iya cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda suka reni harkar fina-finan Hausa, da har yanzu harkar ta zama wani abu da za a iya cewa abin tinƙaho da ma bunƙasa halin zamantakewa da ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Tauraruwanmu ta yi ushira domin kuwa tana gudanar da abubuwa daban-daban. Bayan da zamanta tauraruwa, ta kasance mai gudanar da fina-finai, har ma tana ba da umarni. Sannan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, tana ba da gagarumar gudunmuwa wajen tallafawa al'umma da gudanar da ayyukan gidauniya da ma na jin ƙai. Sannan kuma za mu iya cewa tana shiga harkokin siyasa domin ganin ta ba da gudunmuwarta. Masu kallon shirin Dandalin Taurari na tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, baƙuwar tamu ita ce Hajiya Mansura Isa, da za a iya cewa ba baƙon suna ba ne a duniyar fina-finai. Hajiya, mune miki barka da zuwa shirin Dandalin Taurari.
Yauwa, barka ka dai, ina fata na same ku lafiya.
Na san da na bayyana Mansura Isa, duk wani mai kallon shirin Dandalin Taurari zai ce eh, lallai yau mun yi babban kamu, domin mun samu ɗaya daga cikin waɗanda suka reni harkar fina-finan Hausa, ko in ce Kannywood kamar yadda ake cewa. Amma ina so ki mana waiwaye akan rayuwarki ta fina-finai, wato ina so ki koma baya ki mana shimfiɗa da yadda kuka fara harkar fina-finai kusan in ce shekaru 20 ko 25 da suka gabata.
To, assalamu alaikum. Sunana Mansura Isa kamar yadda ka faɗa. Sannan na yi wajen shekara 20 da wani abu ina cikin film industry. Duk da cewa dududu lokacin na shigo industry shekara 3 kawai na yi, na yi aure, na tafi, na sake dawowa kuma na sake dawowa cikin harkar. Domin ita harkar fim kamar, ya zan ce, tana da shiga rai. Duk yanda ka so ka fita daga cikinta ba ka iya, especially ma in ka san cewa akwai abin da kake samu wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Kuma ita harkar fim tana da fanni daban-daban wanda mutane ba su fahimta ba, ko kuma wasu da suka shigo cikinta ba su san ta ba. Don mu da muka shigo sai da muka nutsu muka karance ta. Ko bayan lokacin da na aure ma na nutsu na ci gaba da karantar harkar fim, ya ake samu a cikinta, ya ake samun ci gaba a cikinta, ta wane fanni mutum zai iya bi ya samu abin da ma duniya ba ta taɓa tsammani ba. Kuma ko da na yi lokacin da nake da aure, na ci gaba zama producer, na yi producer ɗin fina-finai da yawa. Sannan kuma na yi rubuta labaran fina-finai da yawa kamar irin su Cakale Cakale, su Buri Uku a Duniya, su da dama dai haka. Ko lokacin da nake da aure duk na yi wannan, kuma na yi producer ɗin fim kamar wannan Akila. Na yi fim ɗin Akila ina da aure. Na yi fim ɗin, ya sunan fim ɗin, na manta sunan shi. Na yi fina-finai da dama da sauransu. To abin da mutane ba su sani ba shine industry, wato film industry, ko ka fita a cikinta, in dai Allah ya taimake ka, Allah ya baka wannan sunan, to wannan sunan kaɗai ya isa ya kai ka wanda ma yake cikin harkar ma bai je ba. To abin da mutane ba sa fahimta kenan. Da mutane sau tari ina tausaya mata, za ka daga zarar sun yi aure sai su bar harkar fim ɗin. Da yawanci ina yawan gaya musu ce ban ce ku dawo fim ku yi rawa ko ku yi waƙa ko ku fito a fim ba. Fuska da Allah ya baku ya ishe ku ku ci ku sha. Allah ya baku baiwan da bai ba mutane da yawa ba. Akwai mutanen da suke da kuɗin, suke da arziki, amma suna neman ɗaukaka irin naku domin su cimma wani burinsu na rayuwa, amma babu. Amma ku kuma Allah ya baku wannan fuskan, ba ku san ya za ku yi amfani da shi ba. Kina da aure.
Kin zo miji ya fito ya ce zai aure ki, abu na farko da ya kamata ki yi shine ki tabbatar cewa kina da isasshen jari kafin ki shiga gidan aure. Dan fa wanda ya aure ki ɗin nan, so tari 80% maza da suke auren matan Kannywood, in ba wai ɗan fim ne ya haɗu da 'yar fim suka yi aure ba, in duk daga waje ya zo, 80% ɗinsu sha'awa ce na ganin tana da kuɗi. Dama duk ɗan fim an ce suna da kuɗi. Ya zo ya shigo ya kawo ki cikin gida, yana tunanin kuɗin nan da kike da shi fa in ya aure ki shi ma zai ci, 'ya'yansa za su ci, 'yan uwansa za su ci, sai ya gane cewa ashe ke ma da kanki neman taimako kike. To dole ne ki ga wulaƙanci, dole ne ki ga rashin imani, sannan kuma dole ne auren nan ba zai daɗe ba, domin dama tun farko ba a gina ta akan gaskiya ba. Kuma a maganar da nake yi na cewa mace ta yi amfani da fuskarta, ba dole sai kina fim ba. Tunda Allah ya baki fuskar nan, akwai kasuwanci da zaki iya yi online da yawa. Fuskar ki ya ga ya san da ke, fuskar ki ya ga ya gaya mutane cewa ke abun yadda ce. Fuskar ki ya ga ya nuna duniya cewa ba za ki iya cin amanar su ko sace musu dukiyarsu ba. Fuskar ki ya Allah ya ga ya baki wannan na cewa ko miliyan ne nawa ne za a iya investing a kanki, domin sun san cewa duk inda kika ɓuya za ki iya fitowa. Amma mutane ba sa fahimtar haka. To lokacin da na shigo fim, I was young, I think ina shekara 16, 17 na shigo Kannywood.
Ka fara harkar shiga harkar masana'antar Kannywood.
Na fara ina gama secondary school. Ina gama secondary school aka kai ni koyon computer, na yi certificate a computer training. Ina gama certificate ɗin computer training ɗin nan aka kai ni wajen HRB, Allah ya ji ƙanshi, Rabi Ibrahim, na zo na fara fim a wajen shi. Kuma alhamdulillahi, daga farko mahaifiyata ce kaɗai ta sani, daga baya sauran 'yan uwana da iyayena, mahaifina suka zo suka sani kuma suka sa min albarka. Har ya zamana duk inda zani shi zaka har yau gobe duk inda zani zaka gani da mutane a tattare da ni. To yanda aka koya miki na wanda na tashi, duk inda zani sai an haɗa ni da mutum ko lokacin da nake fim. To haka dai na zo na fara fim ɗin, Allah ya zo ya haɗa ni da shi uban 'ya'yana wanda muka zo muka yi aure da shi, muka samu 'ya'ya huɗu masu albarka.
A Hajiya Mansura, ban shaƙi numfashin ki ba, babu shakka kina ɗaya daga cikin mutanen da suka daɗe suna jin zaren su ga harkar fina-finai, domin kin ce kusan shekara 20 kina kan wannan sana'a, kuma har yanzu za a iya cewa ana yi da ke. Sai dai daga lokacin da kuka fara shekara 20 baya zuwa yanzu an samu canje-canje, musamman ma ga mata ko 'yan mata ko kuma wasu wanda suna gidan miji suka bari domin su zo su shiga harkar fim. Sai ki ga irin yanayin da tarbiyyar da irin yadda ku kuka shiga a lokacin da aka ɗora yanayin domin faɗakarwa kamar yanzu ya bambanta. Ya za ki iya danganta harkar fim a da da kuma yanzu?
To, ka san harkar fim a da mutane ba su karɓe ta hannu biyu ba, duniya ma ba su karɓe ta hannu biyu ba. Especially arewacin Najeriya har yanzu suna wa harkar fim kallon kamar kaskanci haka. Amma daga zarar ka bar arewa kana koma kudu, to duk wani wanda aka ce ɗan fim ne, mutunci da ƙima da darajar shi ma daban yake. Za ga inda suke girmama gwamnoninsu da wani babban minista na kudu, to in ɗan fim ya zo waje shi ma haka ake mai. Yanzu could you believe, yanzu ba Funke Akindele ba ne ba ta yi first film ɗinta da ta yi fim ta kashe miliyan 350. Riba na farko da ta samu, ta samu 1 billion. Ta yi fim na biyu ta samu 2.5 billion. Ta yi fim na uku ta samu 1.5 billion fim ɗinta na biyu. Fim ɗinta na uku ya haura biliyan 2. Biliyan ba miliyan ba. So wannan it's simply telling you that wannan yana nuna maka cewa akwai arziki da ba a taɓa tsammani a harkar fim ba, amma mutane ba sa sani.
Wato yana nuna maka cewa harkar
Kwanan nan grant guda biyu na samu. Na samu $150,000, na samu grant na $50,000 Da harkar fina-finai.
daga harkar fina-finai ɗin.
Amma mutane ba sa fahimtar irin wannan abubuwan, gani suke harkar ƙasƙanci ne, don sun ga cewa mu 'yan harkar fim ɗin ba mu da girman kai kamar yadda 'yan kudu suke. Kuma duk inda aka gayyace mu kanmu a ƙasa za mu zo. Duk inda aka ce mu yi abu ba tare da mun nuna waye mu ba, za mu kanmu irin muna ganin mutuncin mutum za mu yi, ba ma tambayan kuɗi, ba ma ci a ce su ake ganin cewa kamar mu abun ƙasƙanci ne, suna ganin talauci ko wahala ko yunwa ne ya sa mu muka fara harkar fim. To amma yanzu abubuwan sun fara canzawa. Duba ga irin equipment, kayan aiki da muke amfani da shi yanzu wanda a da ba mu da shi. Sannan kuma yanayin yanda ake yin fim ɗin. Yanzu wani labarin fim zan yi kwanan nan, wanda a cikin grant ɗin da na samu da so suke in yi fim a cikin kuɗin grant ɗin da na samu kyauta. Fim zan yi. Wanda suke rubuta min labarin kawai su kaɗai abin da suka ci Allah kaɗai ne ya sani, because na haɗa marubuta da sassa daban-daban daga kowane gari.
Na haɗa su, na camping ɗinsu. Akwai masu ba su ci da sha, akwai masu kula da lafiyarsu, akwai da komai domin in samu biyan buƙata na abin da nake so in cimma. To amma a da in za a kai shekara more than 20 years ago, za ka ga muna zaune a nan yanzun nan wani, sorry. Muna zaune a nan yanzu wani producer ko wani director zai ce, "Kai, ina da wata labari. An yi kaza, an yi kaza." Zan ce, "To mu yi aikin mana." Kai gobe sai ka ga ko an shiga location.
An fara.
Daga ka a ka zai dinga kawo labarin fim ɗin ana shooting. Kuma haka za a haɗa fim ɗin kuma mutane za su kalla kuma za su ji daɗi. Amma yanzu ka duba abubuwa sun fara canzawa. Turawa sun fara shigowa harkar mu na arewa.
Wato zamananci ya fara shigowa cikin harkar fina-finai.
Yauwa. Turawa da irin masanan harkar fim na duniya sun fara shigowa ɓangaren mu domin sun ga cewa an bar mu a baya sosai. Duba ga kuma sun ga cewa fim ɗin ya fara tafiya. Kwanan nan na yi producing ɗin fim wanda ni na yi directing, mace da ta yi directing ɗin fim ɗin nan. Fim ɗin Juda zai fito kwanan nan. Zai Arewa 24 za su nuna 3 ga wata. Ni kuma a YouTube channel ɗina Mansura Isa TV zan nuna 4 ga wata ƙarfe 9 na dare. To za ka ga New York Times sun yi featuring ɗin labarin fim ɗin nan. Unreported World na duniya, Channel 4 na ƙasar UK, Ingila kenan, sun zo har Nigeria, har raka ne suka yi censorship board na yi submitting ɗin fim ɗin na aka ci gyara na aka ban certificate ɗin na Unreported World na duniya. To you can, yanzu za ka iya fahimta cewa harkar fim ta fara canzawa.
Ta fara canzawa.
Mun fara samun ci gaba ta inda mutum bai taɓa tsammani. So mutanen da 'yan arewa suke nuna, suke irin, ya zan ce, suke nuna ƙasƙanci a kanmu domin suna ganin mu a kyauta. Ba mu da girman kai, ba ma wulaƙanci. Inda suke zuwa siyayya nan muke zuwa. Ba ma ce a'a mu 'yan fim ne ba za mu, especially ni ɗin nan, ka gani na mayyar son zuwa kasuwa ce ne. Ina mugun son ka gani na shiga kasuwa. Ko da ba abin da zan siya, za ka iya ganin na ji mutum ya ce zan je kasuwa. Yanzu ma a kasuwan ya zo ya same ni a Wuse Market. Na ce masa ina nan ina siyayya, ya ce to bari in zo in same ki. So you know, these are the irin rayuwar da muke so kenan, irin rayuwar ba komai meye duniya. Mu musulmai ne, mun san cewa girman kai ma haramu ne a musulunci da sauransu.
Hajiya Mansura Mashaƙil ma bari in yi magana akan kanki. Kin faro harkar masana'antar Kannywood a matsayinki na tauraruwa wadda take shigowa ta taka rawa a ganta a fina-finai. Kuma sai a ga kin ɓace, sai a ga kin sake dawowa. Kuma in kika dawo, ba kina dawowa ke kaɗai ba ne, kina dawowa da tarin basira da sabbin dabaru da ke shigowa da su. Yanzu baya ga haɗa fina-finai har ma kina ba da umarni. Shin ina kika samu sanin makama har ma kike samun dama ki riƙa baje kolin wannan fasaha?
To kamar yadda na gaya maka, ni ba zan ce maka ni researcher dai, ban san meye researcher da Hausa.
Kina bincike ko da yaushe.
Eh, ba zan ce maka ni 'yar bincike ba ce ba. Don ba ni da certificate da zan iya proving cewa ban da wata shaida da zan ce ni 'yar bincike ce, amma ina da bincike.
Ba ki da wata shaida da za a ce kin yi shaidar bincike.
Ina da shiga abin da bai shafe ni ba. Because ni mace ce da take son sanin abubuwa. Ina son sanin rayuwa da yadda rayuwa take moving da abubuwa da yawa. Ina son sanin meye haƙƙina, meye hukunci, meye irin, meye Allah ya bani dama in yi na rayuwa. Ba na son al'ada ko tunanin wasu da ba su kai ba su gurfar da ni. Duk abin da zan yi ina haɗawa da okay, meye hukunci wannan addinin musulunci? A addinin musulunci ya yarda mace ta nemi kuɗi, addinin musulunci ya yarda mace ta nema, addinin musulunci ya yarda mace ta yi aiki. A duk ina yawan duba wannan abubuwan tare da gani okay, ina ya kamata focus ina yake. Sannan kuma ina ƙaunar mata 'yan uwana. I won't say, ba zan ce ni feminist ba ce ba, but ina son in ga mata suna samun ci gaba. In dai har Nana Khadija ta samu ci gaba a rayuwa, me yasa mu mata ba za mu tashi mu nemo wa kanmu ci gaba ba? So because na san ba haramu ba ne ba, kuma na san ba wai ka fita daga addini ba ne ba, domin mace ta fita ta nemi na kanta. Nana Khadija babban 'yar kasuwa, tana ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da ake ji da a zamanin nan. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya karɓi annabci ya yi aiki a ƙarƙashinta. To me yasa mace za ta iya tunanin cewa ba ta isa ta kai har maza su yi aiki a ƙarƙashinta ba? Tunda ba haramu ba ne, me yasa ba za ki yi ba? Me yasa ba za ki nema ba? To wannan abin yana bani confidence na cewa Mansura, ke ma za ki iya yi. Duk abin da mutum yake in dai bai wuce abin da addini ya ce ba, ke ma za ki iya yi. To shi yasa kuma za ka ga kaina a sama, ido na ɗar.
Amma a daidai nan ina so miki wata tambaya, wato yanayin al'ada da ɗabi'a ta gargajiya ta Malam Bahaushe. Yana ganin duk mace wadda za ta fito a ce tana ƙoƙarin ganin nema, musamman ga abubuwan da suka shafi harkokin masana'antar Kannywood, a fahimtar da Mutanen mu Hausawa suka yi, ana ganin ta kamar mace ce mara kamun kai, fasika ce, tana mu'amala da maza, ba ta da. Shin ba ku ganin irin wannan barazanar kamar ta nemi ku da baibayi wajen cimma burinku?
Tana yi musu da baibayi wajen cimma burinsu. Ni ba irin matan nan ba ne ba. Na kamar da na gaya maka, ba zan yadda wani ya gurfar da ni ya hana ni nema. Kai ba bani ci ba, kai ba bani sha ba, kai ba kai ka halicce ni ba, kai baka san komai game da rayuwata ba. Kawai ka kalle ni ka ce karuwa, ka ce min karuwa, wanda kuma kai da Allah. Ni ba zan yafe maka ba, sannan kuma kai da Allah. Za ka kawo shaidu, za ka inda ka gani, a ina na yi, a gaban ka na yi, kuma sai ka kawo shaidunka a ranar gobe kiyama. Ga ni ga kai ga Ubangiji da ya halicce mu, sai ka faɗa yaushe ka gani na yi karuwanci. Ka ce min fasika, ka ce min kaza, duk abin da ka ce da aka mani malami ya fito ya ce duk Kannywood kaɓar 'yan iska ne, waye waye. Mu 'yan mutanen da suke aiki a Kannywood mun fi mutum 10,000. We are more than 10,000. To ka yi imagining, shi yanzu ya zagi mutum sama da 10,000. Yana tunanin sama da 10,000 na akwai wanda za su yafe mishi, wanda ba shi da ya ce 'yan luwaɗi ne, 'yan maɗigo ne, 'yan waye, ba irin sunan da bai kira 'yan Kannywood ba. Mutum sama da 10,000 kuma malami, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce zato ko kai zato ko zato zunubi ne, ka yi zato, ka yi zargi, ba ka da shaidu. In aka tsaye da kai ranar gobe kiyama cewa ka kawo shaida ka inda ka ga wata ta yi maɗigo ko wani ya yi luwaɗin, ba ka da shi. Kawai ji maybe labari kake ji ko ka zauna ne ka ji a wani majalisa ana hira, kuma ka fito kan mumbari inda ya kamata ka dinga kawo maganar Allah da Annabi, ka rufa wa 'yan uwanka musulmai, 'ya'yanka, duka mu nan 'ya'yan wannan malamin ne, because ya girme mu. Akwai wanda suka girme shi tabbas, amma ya rufa mana asiri, domin in ka rufa wani asiri, kai ma Allah Ubangiji zai rufa maka naka asirin. Amma ka fito kan mumbari kana rantsuwa da Allah cewa Allah shine shaidarka. Baka ka manta ranar gobe kiyama, ka manta addu'a da Ubangiji, kai masani da kake ikirarin ka san addini, ka san Qur'ani, ka san fasarar Qur'ani, kana wannan abin.
Amma Hajiya Mansura, ba ki ganin mutane suna wannan zato ne saboda yadda zaka ga rana ɗaya mace ta shigo harkar masana'anta, wata bazawara ce ba ta da komi, amma kayan kyaftawa da bismillah sai kiga ta buɗe shaguna, tana shiga babban mota, tana da iPhone da sauransu? Ba ki ganin shine dalilin da yasa ake wannan zato?
Ka san ɗazu ina magana, ɗazu na ce maka kuɗin da yake cikin harkar fim ya fi ƙarfin a ce mace tana fim kaɗai. Wallahi in Allah ya baki ɗaukaka, ya baki fuskar nan, arzikin da yake cikin fim, ba na son kai ka da nisa. Na yi signing ɗin contract kwanan nan da Milo. Na yi signing ɗin contract miliyan 50. Na yi signing contract da kamfanin Onga miliyan 30. Na yi signing da Checkers Custard miliyan 20. Na yi signing wani kamfani kuma, na yi wa Picnic. Na taɓa ina ta Picnic talla. Na yi wa Cadbury, wato Bournvita, Cadbury Company, na yi musu talla. Na yi wa yawanci dai track record ɗina Track record ɗina yana kan page na, tunda duk abin da nake ni da mai social media ce ina yaɗawa, amma ban yaɗa me nake samu.
Wato akwai ɗimbin arziki a cikin harkar.
Ina faɗin wannan abin ne don mutane su zauna su yi tunani da kwakwalwarsu. Kwanan nan na gaya maka grant ɗin da na samu. Na samu grant, na samu 150,000 dollars.
Wato yadda mutane ke kallon harkar fim ta wuce ma yadda yadda suke tunani.
Ta wuce tunanin mutane. Harkar fim ba kuɗi a cikinta. Wato ki fito a matsayin jaruma ko ka fito a matsayin jarumi, ba kuɗi a cikinta. Ka san da kuɗin yake?
Idan kai suna.
Inda kai suna. Ka ga suna da social media handle ɗinka, profile ɗinka na social media, to shi kaɗai ya ishe ka.
Aka san ka.
In dai kai suna a Kannywood, in dai kai suna a especially mata, because an fi amfani da talla wa mata fiye da maza. Sannan kuma mazan, abin da ya sa ka ga ba su fi amfani da su wajen talla ba, ba sa packaging, sannan kuma social media handles ɗinsu sun raina arzikin da ake samu a yanar gizo. In ka duba irin su Kim Kardashian, su Ronaldo, su Messi, su waye waye, Beyonce, za ka ga kuɗin da suke samu a social media ya wuce tunanin ɗan adam. Amma mutanenmu ba sa ganewa, su kawai in suka shigo social media nan su zagi uwa, su zagi uba, su je page mutum su zagi mutum tas, su koma su yi bacci. Burinsu ya cika. Amma mu da muka san darajar social media, mu da muka san amfanin social media, ba zan taɓa zuwa pejin wani ko wata in yi zagi ba, sai dai ka gani nuna emoji ɗin dariya, emoji ɗin abun mamaki, in ɗan yi ba in abun ba da shawara, in ba da shawara na, domin wa'annan kamfaninnikan da nake gaya maka suna bibiyan mu. Suna bibiyan me muke yi, ya muke yi, ya ake ganin mu, da wani ido ma duniya take kallon mu.
So shi yasa nake yawan gaya wa matasanmu, ko ba fim kike ba, in dai fa ke mai ɗaukaka ce, bari in kai ka wani abu. Mun taɓa zuwa wani meeting a Gates Foundation. Ka san Bill Gates dai, ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya a nan Abuja nan. Ina da hoton ma a social media ɗaya da na posta lokacin da muka je. Da ake hasashen wa'anda suke ɗaukan sunan Arewa suke yaɗa shi a duniya. A Bill Gates Foundation da Turawa muka zauna. Ina ɗaya daga cikin mutanen da suka gayyata daga Arewa da suka je wannan abun. Wallahi da ake hasashen mutanen da suke ɗaukaka mutanen da suke ɗaukaka arewacin Najeriya, ba Ali Nuhu ba ne, ba Yakubu Mame ba ne, ba Sani Danja ba ne, ba Ali Jita ba ne. In na gaya maka su waye sunayen da muka gani. Ya sunan yarinya na 'yar TikTok, Murja Kunya da G Fresh. Wallahi sunansu ne ya fito a hasashen mutanen da suke yaɗa arewacin Najeriya a duniya.
Saboda yadda suke a kafafen sadarwa na
Saboda yadda suke a kafafen sadarwa. Amma kuma su ma da yake ba su iya amfani da kafafen yadda ya kamata ba, to shine ma kuɗin da ya kamata su dinga samu ba samu suke ba. To ina so in nuna maka irin arziki da ake da kuma yadda sunan arewacin Najeriya da mutanen da suke ɗaukan suna ba ma 'yan fim ɗin ne da ake tunani ba.
Hajiya Mansura, a daidai lokacin da kika yi maganar sanayya da fuskar da kika yi magana, kusan a ce fuskar ku an santa saboda an daɗe da sanin ku kuma kuna da tarin mabiya da magoya baya. Sai dai mutane suna ganin kuna amfani da wannan dama ta sanayya da aka yi muku wajen shiga harkokin siyasa, kuma tsindima tsindim wurin harkokin da suka shafi siyasa na ƙoƙarin ganin kun yaɗa manufofin 'yan siyasa. Shin ya kuke ƙoƙarin ganin haɗa wannan sanayya da kuka samu a dalilin nishaɗantarwa da kuma ƙoƙarin ganin kun kwashe ta domin samun magoya baya a siyasance?
NTA, 'yan siyasa suna ba ku kuɗi ku yi musu talla ko ba sa ba ku?
Eh, suna badawa a yi talla.
Ok, to me yasa kuke yi?
Eh, to ai kuɗi suke biyan tashar gidan talabijin ta NTA ta yaɗa su.
kuke yaɗa tunda kun yi suna an san ku a duniya?
So mu aikin kuɗi muke yi.
To kai baka A'a, baka gani 'yan fim bace ba? Ba aikin kuɗi, ban gaya maka kamfaninnika na suka bani dan in yaɗa su ba? Kamfaninnika na gaya musu, na gaya maka ai. Nawa suka bani dan in yaɗa su, in tallata su, su yi amfani da fuskata. Dan ni ma na sha wahala kafin fuskar nan ya zama abin da ya zama yau. Ko ba haka ba? Kafin sunan nan ya zama sunan da ya zama yau, kafin muryar nan ya zama muryar da ya zama yau, da in ba fuskan akwai suna, in ba suna akwai murya. Allah kuma ne ya bani, kuma ba wanda ya sa an sha sa. Na farko kenan. Na biyu kuma, ni ra'ayina ba haramun ba ne dan na fito na ce ina yin wani. Wannan ra'ayina ne kuma dama ce da Allah ya bani, da ƙasa ta Najeriya kuma ta bani na cewa a matsayinki na 'yar Najeriya za ki iya zaɓa duk wanda ranki yake so, duk wanda hankalinki ya kwanta da. Akwai abubuwan da na sani da mutanen da suke a waje ba su sani ba, domin ni ina shiga cikin 'yan siyasa, ina mu'amala da su, amma kuma akwai abubuwan da na sani da ba zan iya fitowa in furta ba. To ka ji abin da yasa abin da na sani wasu ba su sani ba, wasu kuma sun sani takawa suke domin ba ra'ayinsu ba ne ba. To ka ji.
A bari mu dawo kanki saboda shiri ne na dandalin taurari da ke magana akan ushira da irin ci gaba na rayuwa da kuka samu. Na sai masu kallon za su ji ina Mansura Isa ta sa gaba a sauran abubuwan da suka rage a rayuwarta.
Ta. Na ji daɗin wannan tambayar because ina jin some months ago, wasu watanni da suka wuce, ni da 'yata mun zauna muna magana, ina gaya mata, okay, ga inda na dosa, ga abin da nake son in yi, ga inda nake son, ga other plans ɗin da nake da shi for rayuwa da sauransu. A ni da ita muna ta tunanin ta yaya za mu iya shawo kan duk wannan abubuwan, kuma Ubangiji Allah ya sa mana albarka ciki, domin 'yata abokiyar hira ta ce, yanda za ta kira ni ta ce, "Mami Iman, kin ji kaza?" Ni ma haka zan kira ta ce, "Iman, kin ji kaza da kaza?" So ni da ita muna yawan hira sosai. Inda na sa a gaba, kamar yadda na gaya maka, industry tana da addiction. Me addiction da Hausa?
Wato in tana ta shiga rai.
Wato film industry yana da shiga rai. Ko kina yi ko ba kiya, inda Allah ya sa ki a ciki, to ba kiya sha'awar ki fito, balle ma in kika san sirrin hanyar samun kuɗi a cikin ta kamar yadda ni na sani. Kwanan nan na buɗe ƙungiya, na buɗe group a WhatsApp. Sunan group ɗin Kannywood Women in Films. Kannywood Women in Films. Akwai matan Kannywood da na sa a ciki sosai. Tun da na fara samun grants ɗin nan, sai na ce to bai kamata a ce ni kaɗai ce nake samu ba. Sai na buɗe group, sai na ce duk matan Kannywood da suka san cewa suna son su zama kamar producer, director, ba wai actress kaɗai ba, a'a. Suna so su samu ci gaba da arziki a Kannywood, su shiga group ɗin nan, to kuma sun shiga. So duk wani link da aka turo mu ko da na ji labari, zan tura musu ce kuma ku yi, ni ma na yi. In ana cikin wanda aka zaɓa, an zaɓa, wanda ba a zaɓa ba, ba rabonka ba ne ba.
Because matan Kano ba su san irin kuɗin da yake cikin Kannywood ba da yawa. Kuma wasu ba zan blame ɗinsu ba because ilimin bai isa ba mutum ma ya sani. Wasu kuma ilimin ya isa amma ganin suke ai ba wannan muke dubawa ba. Kuma rayuwar ba wanda ya san gobe. And ba haramun ba ne ba dan ka yi wa kanka tanadi yau, ka yi wa tanadi gobe, dan baka san gobe me zai kawo, baka san ba, wanda ya san waye gawan fari. Yanda muke zaune nan zan iya fitowa a ce maka ai yanzun nan gashi Allah ya yi, ka ce yanzu nan fa muka gama interview da ita. To dalilin wannan ya kamata yana da kyau mu matan Kannywood mu dinga tanadi, ba wai dan ko za ki aure ko ba za ki aure ba, kar ki manta in ba mutuwa akwai tsufa, in ba tsufa akwai rashin lafiya. To wannan abubuwan in suka zo miki guda uku, mai tanadi kika yi musu is very important. In lokacin da kike ganiyarki, kike kan ɗaukakar ki, kike ji kamar duk duniya babu kaman ki. Kar ki manta annabawa an yi su, balle mu da muke masu zunubi a kanmu. Annabawa an yi su, lokaci ya wuce. Mu kuma wani irin 'yan fim ne ɗaukaka ba a samu ba? In ka duba lokacin su Hauwa Ali Dodo, su Fati Muhammad da sauransu, wani irin ɗaukaka ne ba a yi ba? Da za ki ce ke naki ba zai ƙare ba, ke ma fa naki zai ƙare wata rana. To wannan abin ne yake leading ta matan Kannywood ka ga su suke shiga shaye-shaye. Because yarinyar tana cikin kan ganiyar ta, gani take duk duniya tauraron ta bai zai taɓa dishashewa, lokaci guda kawai sai ga an yanke alaƙa da ita, wata ta zo, ita wata ake sawa. To sai ta zuciyarta sai ta kasa ɗaukan abin nan, domin ganin take a rana ɗaya sai ta receive ɗin call sau 100. Sai a dawo lokacin da call ɗaya ma sai ta yi da gaske ba mai kiranta.
Ba za ta saba.
To sai abin nan ya mata ciwo. Wasu da suka iya ɗauka abin za ka ga sun koma wani business ɗin, sun rungumi ƙaddara, sun nemi abin yi. Wasu kuma da zuciyarsu ba su iya ɗauka ba, suka ga sun shiga shaye-shaye a dalilin wannan abin na damuwa cewa wai yau ni ce wance wanda duk inda na fita tafi ta da ƙura nake yi da sauransu.
Hajiya Mansura, saboda lokaci, amma tambaya ta ta ƙarshe, na san akwai ɗimbin al'umma masoya da suka daɗe suna son Mansura Isa, wasu a harkar fim, wasu tun suna yara har suka kawo wannan lokaci, wasu kuma yanzu bayan kin girma ko kin zama abin da kike yanzu suna kallon ki a soyayya ta siwu da ke. Wani saƙo gare ki ga irin waɗannan mutanen?
To masoyana, ka san ma matsala ne masu so na ɗin ba sa ma iya fitowa su ce suna so na, tsoro na suke ji, suna ganin kamar zan yi zafi zafi. To masoyana, na gode muku.
To a ga masu su daina jin tsoro kenan.
Ku daina jin tsoro na. Ku daina jin tsoro na. Ni ba cizo nake ba. Ba mamaki ma taimake ni taimake ka za mu yi. Eh? Yauwa masoyana, na gode muku, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Masu so na kuma especially matasa da suke tasowa irin they want to be like me. Work hard. Ku yi aiki.
Su yi aiki tuƙuru.
Ku yi aiki tukuru.
Shi ne za su iya zama Mansura Isa.
Yauwa, kar ku yi tunanin cewa da bazan wani ko da arzikin wani za ku taka rawa. Ku nemi na kanku. Na buɗe shagona na farko ina shekara 14 na buɗe shagona na farko na business. Domin na samu kyautan kuɗi ne a lokacin, instead in je in cinye ko in yi albazaranci ko in siyi waya mai tsada ko wani abu, na fara business na kaɗan kaɗan har na buɗe shago a ƙofar Kabuga. So ko wanda suka sani sun san wannan labarin, ni labari na ba ɓoye ba, tun kafin fara fim dama Allah ya ɗaukaka ni.
Kina
A unguwarmu ba inda ba a san ni ba.
kina ƙoƙarin nema.
Don ina da jajircewa.
Eh.
Duk abin da wani bai zai iya ba, in na ga za a yi zan ce ku bani zan yi shi.
Ke zaki.
To da haka na girma har yanzu kuma hakan akan hakan nake. Don haka ku jajirce, ku yi aiki, especially ku mata. Ba kwa buƙatar validation na wani so cewa a'a nu ai aure za mu yi, mijinmu ne zai ciyar da mu. Mazan ma yanzu sun yi wayo. In ba ki da aikin yi, to sai dai ki zama wulaƙantacciya a cikin gida. Amma in kina da aikin yi, sai ka ga ana daraja ki, ana mutunta ki, ana baki kima da duk wani abu da ya kamata a yi miki, sai a yi miki don an san cewa kina da shi. Amma aka san baki da shi, sai yanda aka yi da ke, sai yanda aka juya da ke. Kuma ba haramun ba ne ba dan kin fita kin je kin nema. Ina yawan gaya matanmu, ba haramun ba ne. Ku duba matan annabawanmu, ku duba lokacin annabawa, ku duba matan jajirtattun mata, matan da suka yi wa musulunci hidima. Ku yi tunani da ba su da kuɗi, da ba su da arziki, za su iya yin hidiman da suka yi wa musulunci? To da haka kuma ku tashi ku yi aiki tukuru domin kuma ku yi wa musulunci hidima. Don har yanzu muna cikin yinta.
Hajiya Mansura, gaskiya gashi mun koro hirar nan tamu kamar kada ta ƙare, amma lokaci ba zai ba mu ba, dole nan za mu ja linzamin shirin. Gaskiya muna godiya ƙwarai ƙwarai da gasken gaske.
Da duk da hidindimun da kike da yawace yawace ke na kasuwa da abubuwan da kike, amma kin bari kin zo shirin Dandalin Taurari, mun gode ƙwarai.
Wallahi. To, ni nake da godiya da kuka gayyato ni nan. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, sannan ko kuma da mun tallan fim ɗina.
Yau baki da matsala.
Yauwa.
Wannan idan lokaci yayi ki bamu tashar gidan talabijin ta Hausa za ta haska tallan wannan fim ɗin, ba don komai ba ko don zuwan da kika yi mana a wannan shiri.
To, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Muna gode.
Na gode. Ku kalli fim ɗina a Arewa 24 3 ga watan Julai. Ku kalla a YouTube channel ina mai suna Mansura Isa TV a 4 ga Julai insha Allah. Thank you.
To, masu kallon mu, kun ji baƙuwar tamu da kamar da na bayyana muku cewa tauraruwa ce, kuma tauraruwar ma wadda take haskaka samaniya, wato Hajiya Mansura Isa. Sai ta bamu lokacin ta. Ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci da sauran abokan aikina da ba ku gani da suka tsaya tsayin daka domin ganin shirin ya zo muku. Nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. A nan nake cewa mu kasance lafiya, Ubangiji Allah ba mu alkhairinsa. Amin. Summa amin.
Ka duba karka mummuna ga jaka.
Wasa cikin birni haka zai fi.
Labarin duniya mai nazari zai
Zuciya da salama.